Dangane da cewar da Cani ya yi, mutane su yi azumi gobe Litinin sannan kuma su yi addu'o'i. To sai mu diba me Allah ya kwaɗi cikin Ƙur'ani a game da irin ƙyamar da yake ma azzalumai, yana mai cewa ta lalace yake yi ma azzalumai, saboda haka gar ku yi zato balantana tsammanin cewa bai san da ku ba. A matsayinmu na musulmi, sai mu diba mu gani me Allah ya kwaɗi a game da canza mutum da shi da halayen shi. Ya kwatanta mana cewa shi ko ba za ya canza mu ba, sai in mu muka canza da kanmu. Kenan ba hujja ba ce mutane su rungume hannuwa suna biyar sa ransu suna zalunci kuma su ce suna jiran sakamako. Saboda ko ba komi, annaban Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi bai zamna ya rungume hannuwa ba, duk da yake yana da kima da daraja da matsayi wajen Allah, sai da ya tashi ya yi aiki tukuru kakin ya wanzar da maganar Allah. Kenan Cani da shi da tarkacen da ke tare da shi yanzu su koma su shige cikin ɗaki su runguma hannuwa, wai su kafa hujjar cewa a yi azumi gami da addu'o'i. Ba a yi ma Allah wayo. Mutane da yawa azumin farilla ma da Allah ya wajabta shi akan kowane musulmi ba su yi shi ba ka'in da na'in kamar yadda Allah ya umarta. Azumin sitta Shawwal bayan an ƙare watan Ramadana, mutum nawa suke da damar yi ne? Azumin ranar Arfa mutum nawa ke yi ne? Azumin Litinin da Alhamis da yake sunna ce ta hiyayyen halitta, mutum nawa ke yi ne? Sai yanzu aka hujja da maganar Cani wanda ya ɗarme maƙarya gindi ya aikata zalunci cikin ƙasar mu ta Nijar. Cani habborin AES ya sa aka yi ƙiri-ƙiri cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu ne ya gane cewa tsahi ƙarya ce, ko kuma har yanzu dai da sauran shi? In baka sani baka sani, laihi yana nan tare da kai, kai da ka aikata shi. Sakamakon ingiza kan da Mahamadou Issoufou ya yi ka kwance kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka wanda ya ɗarme kura shi za ya banye ta. Duk abin da za ku yi ku yi, Allah ba ya karɓa ta yi saboda kun yi zalunci. Yanzu dibi yadda ka kwance kalar da gaba ɗaya baki ɗaya kima da mutuncin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, wacce ke da murabba'in kilomita 1,267,000, amma rubuce ga takarda. Saboda kamo daga wajejen Kawar, iyakarmu da ƙasar Libya, shin iyakanmu tana nan lahiya lau yadda take, ko kuma a'a an mamaye ta? Cikin watannin baya har shigowa aka yi sama da kilomita 100 aka aiwatar da gumurzu cikin ƙasarmu ta Nijar, abin da ke nuna cewa ba mu mallaki iyakarmu ba. In muka koma gabascin ƙasa, tsakaninmu da ƙasar Chadi, iyakanmu tana nan daren daƙam yadda take, ko kuma a'a akwai wata dala ƙarƙashin ƙadago? Nan kusa tsakaninmu da maƙwabciyar ƙasarmu Burkina Faso, tun a wata ranar 16 ga watan Afrilun shekara ta 2013, kotun shari'a ta ƙasa da ƙasa ta ba maƙwabciyar ƙasarmu Burkina Faso gaskiya a game da wasu garuruwa da aka ce yanzu mallakar ta ne, garuruwan da Gwadan, Botu, Boni, Balle, Alfasi, Pogoji, Bangiya, Tapuwa, har zakkuwa Bumban. Yanzu an yi abin da ake ce ma bawan ba ƙanan, suna cikin hannuwan 'yan ta'adda, suke da iko a cikin waɗannan garuruwa. Burkina Faso ta rasa, mu kuma mun rasa. Abin ya koma abin da ake ce ma no man's land. Alhali a ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, 'yan ta'adda an kamo hanyar murƙushe su ta tak-tak, saboda an yi abin da ake ce ma rapport de force, kamar kuna faɗa da kai da mutum ne.
In ya tabbatar da ka hi ƙarhin shi, dole ya amince da dukkan wasu sharuɗan da aka gindaya mishi a kan batu na sasantawa. Saɓanin sasantawar da Cani kai kana can kwance cikin ɗaki ka aza wai 'yan ta'adda kuɗi ne ake kai musu a ba su cin hanci a ce za a sasantawa da su. To ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, rapport de force ne aka yi, wuya ce suka sha sakamakon jan aikin da hukumomin ƙasarmu tare da abokanan hulɗarsu da ke ba su ransanyi man irin ta musamman, kamo tun daga arewacin Ayyaru har zakuwa arewacin Walam, wajejen Tandikin Duwe, ka kama ka wuce har zakuwa cikin jihar Tawa. A wancan lokaci talakawan da ke rayuwa a wannan yanki sun tabbata sun shaida cewa jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suna aiwatar da aikinsu ƙa'in da na'in irin yadda ya kamata. Tunda a wajejen shekarar 2022 ne aka kashe wani gungurin ɗan ta'adda da ake kira da suna Bawo Wodi, abin da ya cilasta ma 'yan ta'adda da yawa yarda su shiga ƙofar tuba, abin da ake ce ma repanti. Lokacin nan ne Bazoum ya hito da salo da dabarar a wanke musu ƙwaƙwalwa, a cusa musu kishin ƙasa cikin zukatan nasu, wasu a koya musu sana'o'i, kuma abin ya aihi ɗa da idanu. Yanzu ka zo ka lalata komi gaba ɗaya baki ɗaya. Yanzu dibi daƙiƙancin Assimi Goïta, halin da ya jefa maƙwabciyar ƙasar mu ta Mali ciki. Mettre de conscience kinka. Yanzu zancen da ake, ɗaruruwan sojojin ƙasar Mali sun tsero, suna nan wajen Kandaji, wasu kuma suna nan wajen Ayyaru. To Cani, sai ka shige cikin ɗaki ka runguma hannuwa ka ce wai a yi maka azumi, alhali kai ne ka tsokano mana fitina. Muna zaman masalim alim, kan lalata tsarin zamantakewar jama'a, ka wargaza kima da martaba irin ta aikin soji. Yanzu sai ka shigo ma mutane da wasu maganganun banza da wofi, ka hana sabkar bako, a zallike masallaci, a bar sabke mutane cikin makarantu da dai sauransu. Inda kake tamahar abin nan ba can yake ba. Waɗanda ke shirin ƙulla ma tuggu da makirci ko suka riga suka ƙulla, domin na gaya maka sun ƙare cinikinka, suna nan tare da kai, dariyar baki ce suke maka. Wasu ma tsananin manahici har ce maka suke excellence. A daidai lokacin da Cani ke ce ma mutane su koma cikin masallaci ko kuma su yi azumi ranar Litinin, a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu. To a daidai lokacin nan waɗanga masu cakkuna tarkace 15 da ke tare da shi, da yawa daga cikinsu suna zuwa Cercle Mess, suna tawa shagalansu, suna cashewa da 'yan ƙananan mata. Masu imani daga cikinsu ne suke ga ƙarin aure, kamar angwancewa ga da Abu Zata ka yayi kwanan baya, babban matar shi ta yi yaji. Da kyar da jiɓin goshi, Sabira 'yar Tiggar ta je ta yi lallashi, sannan aka ba ta biko. Yayin da su kuma saura abin da ya sha musu kai, tura 'yan matansu Morocco ko kuma Tunisia a sake ma jikinsu fasali, kamar irin abin gada Musa Salau Barmo ya yi, ya tura tashi budurwa ƙasar Tunisia, wai ta je wajen likitoci a sake mata fasalin mazamna ta ji daɗin zama saman kujera. To zuwa gare ku jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, bai kamata ku ci gaba da rungume hannuwa kuna kallon su suna ta gayyarar da ƙasarmu. Lokaci ya yi na a yi ƙoƙari a ɗauki mataki a ceto ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasarmu ta Nijar kakin su i da kalar da shi, kamar yadda mai gidansu Assimi Goïta ya kalar da komi cikin makwabciyar ƙasarmu ta Mali. Wanda bai ji bari ya ji hoho, kuma duk wanda ya aikata abin da ran shi yake so sai ya yi da na sani, domin daga ƙin gaskiya sai ɓata.